Kafin na ce komai, waɗansu daga cikin 'yan na ji saƙonku. Ni a matsayina na Sani Isa Adam, dangane da munanan maganganu baƙaƙe da kuka dinga gaya mun saboda na je ko saboda kun hoto na ya ɓulla da Barau Jibrin. Lallai akwai waɗanda ina ganin su cewa kamar suna da hankali, kuma ina ganin su kamar suna da kima da mutunci, waɗanda ba na tsammanin cewa za su iya kafe hotona a social media su ci mutunci na. Amma sai kashi abin mamaki, abin da ban yi aune ba, sai na ga akasin haka. Ina so in gaya wa 'yan Kwankwasiya wani abu guda ɗaya. Na farko, ni Sani Isa, ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, farko kenan, ba na fati. Kuma babu wani ɗan Kwankwasiya, ko babba ko ƙarami, tun daga kan kansila ko tun daga kan ɗan auta zuwa madugun Kwankwasiya, babu wanda muka taɓa zama da shi muka yi alkawari ni zan ci zan dinga kare Kwankwasiya, ba shi. Dukkanin mutumin da yake jin cewa ni na yi alkawarin kare Kwankwasiya ni da shi, da Allah a kashe mun fankar can katuwar can. Dukkanin mutumin da yake jin cewa mun yi alkawari da shi, ko a tunaninka yake baka mun yi alkawari da wani ni zan dinga kare maka Kwankwasiya, ka yaudar kanka. Ni ba yaron wani ba ne ba. Kuma maganganun da nake faɗa akan 'yan siyasa ko fadar shugaban ƙasa ko wani guri daban, idan akwai mutumin da shi yake sponsoring ɗina, yake ɗiban kuɗi ya tura mun, ko dai ya turo mun da su tsurarsu, ko ya tura mun ta account banki, ba na son ya ɗaga mun kafa. In ya ɗaga mun kafa, ni ban yafe masa ba. Kuma na sha faɗa, duk mutumin da yake bin 'yan siyasa yake karɓan kuɗi da sunana, na ce ba da sunana ba ne, ƙarya yake, baya bani ko naira, kuma ba na buƙatar su. Saboda haka ina son 'yan Kwankwasiya su sani, ni Sani Isa, halaccin da na wa 'yan Kwankwasiya, duk da ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, na maganganu da na dinga yi akan abin da ya shafi gwamnatinsu ta fuskar wataƙila wani lokacin in za a yi zalunci, musamman wataƙila in muka ga hango ga alamun federal government za ta danne su, ko kuma muka hango ga wata baraka can ko ga wani abu can yana nema ya faru a masarautar gidan Dabo ta Sunusi Lamido Sunusi da yake a yanzu, babu irin maganganu irin waɗanda ban yi ba akan wannan, wanda ya kamata a ce ɗan Kwankwasiya ko na yi laifi 100, ya kamata ɗan Kwankwasiya ni ya ɗaga mun kafa. Saboda duk waccan maganar da duk waccan ɗan can maganganun da nake yi, ba ina yin su ba ne ba da sigar ina son a biya ni, da sigar ina yin su don gobe ku kira ni, duka ba don haka nake yi ba. Ina yi ne don na yi imani da cewa ni ina kishin jihar Kano, kuma ina ganin haka ne zan yi na ba Kano gudunmawa a matsayina na wanda nan ne mahaifata, nan aka haifi iyayena. Sannan abin mamaki, akwai wani gaye, ba na son na ambaci sunansa, kuma wallahi arzikin mutum ɗaya ka ci, shi yasa ba zan ambaci sunanka ba, kuma wataƙila ba zan kafe ka ba. Wallahi ka ci arzikin abokinka da na gan ku tare, shine Aminu J Town. Kawai arzikinsa ka ci. Na rantse da Allah, da ba dan ka ci arzikin Aminu J Town ba, kai da ka kafe ni kake cewa na farko wai na nemi a kai ni gurin gwamna Abba kenan, Abba Kabiru Yusuf, wai ban samu dama ba. Na nemi a kai ni gurin Kwankwaso, ban samu dama ba. Na nemi a kai ni gurin Sunusi Lamido Sunusi, ban samu dama ba. Shi yasa na yi muku abin da ne muku ku, ko na faffaɗa muku abin da na faffaɗa muku, ko shi yasa na canja layi ku 'yan Kwankwasiya. To kai da ka fito ka faɗi wannan maganar, idan ka san wanda duka na nemi damar ya kai ni gurin waɗannan mutanen, karfa mun asiri, kai ba ɗan halak ba ne ba. Wallahi ba ɗan halak ba ne kai. Ai ni na girmi na nemi a kai ni gurin gwamna ko a kai ni gurin Sunusi Lamido Sunusi ko gurin Kwankwaso. Wallahi na girmi wannan. Ko gurin Maliya da na je, na rantse da Allah, idan ni na nemi a kai ni, abin da nake nema gurin Allah kar ya ban. Ban nemi a kai ni gurin Maliya ba. Saboda haka ba na nema a kai ni gurin wani ɗan siyasa. Amma duk ɗan siyasar da ya neme ni ya ce yana son ya zauna da ni, in na ga dama wallahi zan ji, in ban ga dama ba kuma wallahi bai isa ba. Amma saboda abun mamaki, abun kunya, ɗan Kwankwasiya zai buɗe baki ya ce wai na nemi a kai ni. To ai kai kayi abun kunya na ƙarshe a matsayinka na ɗan Kwankwasiya, ka ce wai duk yaƙin da ne wa Abba Kabiru, duk yaƙin da ne wa Sunusi Lamido Sunusi, in gaskiya ne a ce wai na nemi a kai ni gurin su amma wai ban samu dama ba. Ai wallahi iya ƙarshen abun kunya kenan, yan Kwankwasiya kun gama yi. A ce ni ina neman ga waɗancan mutanen ba a bani dama na gansu ba, kuma ban taɓa neman gansu ba. Idan ina son in ga Sunusi Lamido Sunusi, ina da aboki a kusa da shi, ba dole in ambaci sunansa ba, amma shi abokin na wani kusa da shi yanzu in ya ga bidiyo na ya san haka ne, tare muka yi primary da shi. Wallahi ina son a kai ni gurin Sunusi Lamido Sunusi, ba zan yi 48 hours ba, in dai Sunusi na Najeriya sai an kai ni. Ina da waɗanda suke jikinsa, waɗanda abokaina ne. Idan ina son a kai ni gurin gwamna Abba Kabiru Yusuf, ina da shortcut, ina da hanya shortcut, sai ya zo Abuja ma in sa a kai ni gurinsa, kuma wallahi sai ya gani. Haka ina son ganin Rabi'u Musa Kwankwaso, wani wahala ne?
Kusan kullum ta gaban ƙofar gidansa muke wucewa. Ina da waɗanda direct na jikinsa ne za su kai ni, ba dole shi ya sani ba, amma ba na neman a kai ni. Amma ka fito kana ce wai ni na nemi a kai ni gurinsu. To duk da na ce na yafe wa mutane abin da suka yi min, kai da ka fito ka faɗi wannan, za mu tsaya da kai gaban Allah. Wannan case ɗin sai mun yi shi da kai a gaban Allah, tunda ka ce na nemi a kai ni gurin su Kwankwaso ne ba a kai ni ba. Allah, kai da ka faɗi wannan maganar, kai abokin Aminu J Town, na gaya maka na ɗaga maka kafa saboda J Town. Za mu tsaya da kai gaban Allah kan wannan magana da ka faɗa. Ni ba zan taɓa yafe maka ita ba, saboda kai baka isa ba. Kuma in halinka ne, in Allah yadda zaka ƙara fita ka faɗi wannan maganar, wallahi duk zafin kan da kake takama da shi, kake ji da shi, na sha faɗa, bana ji, bana menene, bana fariya da zafin kai, amma wallahi kai ƙarya kake yi. Idan ji kake yi da kai da ire-irenka kun tumbatsa Kwankwasiya ta kai, ko an kai ni gurin Abba ko ba a kai ni ba, ko an kai ni gurin Sunusi ko ba a kai ni ba, dole ma an kare ta, ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya. Ba wanda ya isa cikin ku kan, babu wanda yake da ƙwaye irin da ya isa ya zare mun ita. Ni na girma a zare mun ido, dan in za a zare mun ido in tsorata, maganganun da nake faɗa a baya wallahi ba za su faɗu ba. Yana da kyau ku san wannan. Duk maganganun da nake faɗa ba ina faɗa ba ne dan in burge ku, ina faɗa ne dan na yi imani haka ne daidai, kuma haka ya kamata na faɗa. Kuma sannan ina shelanta wa duk wani ɗan siyasa da yake Najeriya, ba mu kulla alkawari da shi na in ba shi ba babu wanda in an taɓa zan yi magana. Ba wani wanda muka yi wannan alkawarin da shi. In ka ji a ranka ma mun yi alkawari da kai na in ba kai ba sai rijiya, in ba kai ba babu wanda wai zan iya karewa in an masa rashin adalci, ka yaudari kanka. Wallahi ko Bola Tinubu yau aka yi rashin adalci, sai na fito na kare shi, domin ba zaman wani nake ba, ba party ce ta ajiye ni ba. Wa'azi nake gaya mutane gaskiya. Cikin masallaci nake nan a gaban mutane, littattafai ne a gabana nake karantawa, in karanta hadisi, in karanta tafsiri, in yi wa mutane fasara. Ni ne zaka zo kana mun kwana da kai? Yadda dan kowane ɗan Najeriya yake da yanci yadda yake so a rayuwarsa ta yau da kullum, haka ne ma ina da yanci. Ina da yanci. Constitution yadda ya baka dama ya bani, yadda musulunci ya baka dama kai walwalarka, ni ma ya bani. Ba wani wanda ya isa ya terminating na har na rayuwata, ka ce min ga gurin wanda zani, ga gurin wanda ba zani ba. Ba dan da ya isa. In kuma akwai dan da ya isa, ina son in ya isa ya fito media ya daga hannu ya ce min shi ya isa ya hana ni zuwa gurin wane ko wane, ni kuma zan lankwasa hannun. Saboda haka kar wanda ma yaudari kansa. Kuma wallahi yan Kwankwasiya, abin da nake so in gaya muku na ƙarshe, ni Sani Isa ni nake muku bashi, ni ne nan nake muku bashi na maganganun da na yi dan kare kwankwasiyar ku, wanda ba biya na kuka yi ba, kuma ba na buƙatar kuɗin ku. Abinda kurin nake buƙata da kuku yi mun fatan alkhairi, amma sai ya gagara. To wannan abin ku bashi na fatan alkhairin da kuka kasa yi min, ƙarshe kuka bi ni da sharri. Wallahi ina bin ku wannan bashin. Kuma in dai abin da Ganduje ya Kwankwasa za ku dinga kallo a matsayin butulci, Kwankwasa ya masa abin, Kwankwasa ya Ganduje abin kirki, amma Ganduje ya Kwankwasa wancan abun, ni me kuka mun? Ku ne ba kuka ce an muku butulci, ni ma ba ku mun butulcin ba. Yadda nake taba kowa a Najeriya, tun daga kan shugaban kasa zuwa kan kansila, da na zo in na yi magana wacce ba ku ji daɗin ta ba akan Rabi'u Musa Kwankwaso, sau nawa na kare tafiyar ku? Sau nawa na faɗi magana da ta ƙara tafiyar ku ƙarfi? Nawa kuka bani? Wani irin yabo kuka mun? Ko ni ban san ciwon kaina ba, ko kuka san ciwon kanku? Da nake faɗan maganganun da watakila za su ƙara tafiya ku ƙarfi ko za su sa ku ji daɗi, duka ba tsoron ku nake ji nake faɗan su ba, dan wallahi ba ku yi san ji tsoron ku ba. Su waye ku? Akwai wanda zai iya mun wani abu a cikin ku ne? Ba shi wallahi. Saboda haka dole ne ku sani cewa ni layi na daban, layin ku daban. In kun ji na yi magana kan abin da aka yi muku na rashin adalci, ba wai ina neman ku sallaman ba ne. In kuma sallama ta kuke, ku tona asiri ku ce kun bani miliyan kaza lokaci kaza, kun kai ni aikin hajji lokaci kaza. In kun kisa ku fito ku faɗa duniya wannan. Saboda haka ina tabbatar muku ni ne nan nake muku bashi, ku yan Kwankwasiya, tun daga kan gidan gwamnati wanda Abba ke ciki zuwa gidan Dabo da Sunusi Lamido da ke ciki, bidiyoyin da na saka dan kare ku, tun da ba ku yi mun fatan alkhairi, wasu suka biyo ni da sharri a cikin ku, to wannan abun ku bashi na addu'ar alkhairin da kuka kasa mun. Wallahi ina bin ku bashin wannan, kuma ina nan ina jira. In ma za ku ci gaba da zagi na, bashi na ne yake ƙara loduwa akan ku. Kuma wannan shine ƙarshen butulci, shine rashin ƙarshen sanin ya kamata. A waye gari wanda in an taba ka zai fito ya balahira a kanka, shine yau zaka zo ka zaga saboda abu ɗaya, abin da ban maka laifi ba, ban taka maka ba, ban zubar maka ba, haka kurin ba na zaga a cikin ku, ina ruwana da ku? To wallahi lissafin ku ya baku ba daidai ba. Kuma idan lissafi na ya bani, tunani na ya bani, Barau Maliya zan wa campaign ko zan dinga tallata abin da yayi a gurin da nake karatu ko a inda na ko in zan yi harkar siyasa ta, ai ba wanda ya sai hana ni. Ni akwai wanda ya sai hana ni? Akwai fa wanda shaidan ma yake tallatawa, akwai wanda duk aikin da shaidan yake faɗa.
Shaidan ɗin gasken da kuka sani, wanda Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa, wancan din na gasken wanda Allah ya ce wa Annabi Adamu sujjada ya ki, shi din akwai wanda wallahi duk abin da shaidan yake so. To ai ni da sauƙi ma kenan, tunda ni ba ma shaidan ba, da shaidan aka ganni ba, ba shaidan na taya ba, ni da aka ganni da wancan. Kuma kowa ya san mun yi rigima, kowa ya san mun yi rikici da su, dukkan ku shaida ne. Ku kuka dinga yaɗa ma rubutar rikicin sanda muka yi da shi. Daga baya ne muna zo mu sasanta da shi, ne dai muka zo muka sasanta da shi. Shine ku okay, abin da kuke so kullun duk wani mai mulki a Najeriya a ganmu muna faɗa da shi, mun hau sama mun rikito, na ci mutuncinsa, kun ji daɗi. A misali, in an ci rashin sa'a ya ji bai haƙura ba, ya zo ya ɗauke da ya sa na abu la'i, ku tafa ku yi murna. Ai yanzu na tabbatar ku makiyana ne, ba ku ƙaunata kwata kwata, domin kun so kullum ku ganin ina rikici da masu mulki da manyan mutane. Randa kuka gan mu tare da su mun zo mun zauna muna magana ta sasantawa, ranar ba ku jin daɗi. Na rantse da Allah, duk wanda dan ya gani da wani babban mai mulki da wani babban hamshaki ba laifi ne ba, ba wasu maganganu na zo na faɗa waɗanda suke nuna cewa na saba wa Allah, na saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mun wannan, to lallai ya tabbatar cewa na sa shi cikin layin makiyana, baya ƙaunata, domin na gane abin da kake so kullum ka ganni muna rikici da waɗanda suke, ka ganmu muna rikici da masu mulki, ka ganmu muna rikici da wanda watakila a gwamnatance ya fi ƙarfi na, zai iya ci min mutunci, shikenan in an kama ni ka ce Allah ya kiyaye gaba, saboda tsabar rashin adalci irin naku. Duka maganganun da nake faɗa, ba ku san riskin da nake ciki ba, ku san riskin da nake shiga ba. Tsakanin inda nake wannan maganar wani lokacin da inda nake gabatar da karatu idan ina Abuja, duka duka baka wuce 2 km fa ka je fada shugaban kasa. Maganar da nake faɗa fa tsakiyar Abuja nake faɗanta wata. Haka in nazo cikin Abuja, in nazo ina Abuja fa, a Abuja nake kwana in faɗi irin waɗannan maganganun, in kwana cikin Abuja. Amma kai kana Kano kana kwance saboda baka da mutunci. Abin da kake so da ni kullum kullum, a in an waye garin an ga bidiyo na kai, a ina son zagin shugaban kasa, a ina zagin gwamnoni, a ina zagin yan majalisu, a ina zagin sanatoci. Kai na biya ka. Ran da ka ganni muna shiri da wani sanata ko wani dan majalisa, na bakin ciki ya same ka saboda baka ƙaunata da alkhairi. To ni ba yaro ba ne ba, kuma ba mahaukaci ba ne ni, kuma na fi ƙarfin wannan lissafin naka. Dukkanin mutumin da ka gane magana a kansa, tun daga kan shugaban kasa zuwa ƙarshe, na rantse da Allah ba ina magana a kansu ba ne dan na tsane su, ba ina magana a kansu ba ne dan ba ni san su. Ina magana da kansu ne saboda sun yi ba daidai ba, ba su kyauta ba. Kawai in gaya musu gaskiya, in sun ji sun gyara, ni da su mu tsira a gurin Allah. In ba su gyara ba, na sauke nauyi na. Dan haka kawai nake magana. Ba wanda nake jin haushi a cikin su, ba wanda na tsana, ba wanda nake jin haushi dan ya zama sanata ko dan ya zama shugaban kasa ko dan ya zama, ba wanda nake jin haushi, ba abin da ya dame ni. Kai wancan ne matsayinka, shine abin da Allah ya baka, bana maka hasada. Ni ma akwai matsayina da Allah ya aje ni. Saboda haka shikenan, quite alright, magana ya riga ya kare. Saboda haka in za ku sake calculation, ku sake. Duk wanda a cikin ku kuma ya ce mun kule, wallahi zan ce masa cas. Duk kuma wanda ya daga mun kafa, wallahi ban yafi ba. Wassalamu alaikum.